Zo da shirin yin wargewa.
Alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Ku ƙara yau kishin Borno.
Ku dafawa gwamnan Barno.
Profesa Yesu Karkwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno.
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Barno.
Ya dawo gida yayyo zauna.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Baba Gana a Borno. Bai
A cikin watan Maris ɗin shekarar 2025, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya fara da tafiyar da al'amuran shi ne da sake aikin dam ɗin Alau tare da ƙawance da gwamnatin tarayya domin raya al'ummar jihar Borno. A cikin jawaban shi a yayin bikin zuba tubalin na sake ginin dam ɗin na Alau, gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana godiyar shi ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewar shi kan sake ginin dam ɗin na Alau ba tare da jinkiri ba. Gwamna Zulum ya ƙara da cewa babu shakka wannan hidima ta Tinubu na daga cikin irin himmar shi wajen ganin ya inganta rayuwar al'ummar jihar Borno da kuma bunƙasa harkokin noma da samar da wadataccen ruwa, haɗi da kulawa da sha'ani na ambaliya, ganin cewa hakan bai tafi a banza ba, da kuma haɓaka tattalin arziki ta hanyar samar da ci gaban da ke da alaƙa da albarkatun ruwa. Shi dai wannan dam na Alau an gina shi ne tun 1986, sannan kuma tun a lokacin yake ba da ruwa ga al'ummar birnin Maiduguri domin raya dubban al'ummar da ke nan gashi dam ɗin na Alau. Wannan dam na Alau dai ya yi ambaliya ne a 10 ga watan Satumbar shekarar 2024, ambaliyar da ta yi sanadiyar rushewar kadarori da kuma asarar rayuka da dai sauran abubuwa masu amfani a cikin birnin Maiduguri da kewaye.
This project signifies not just the repair of a physical structure.
Wannan aikin ba kawai gyaran gini ba ne, amma wata hanya ce ta farfaɗo da ci gaba da jin daɗin mutane. Dam ɗin Alau ya sha wahala saboda rashin kula da gyara. Wannan taron ƙaddamarwa yana nuni da jajircewar gwamnatin tarayya wajen gina jihar Borno, ba kawai a cikin gine-gine ba, har ma wajen dawo da rayuwar al'umma da mutuncin 'yan ƙasa. Sabon gyaran wannan dam zai kawo fa'ida mai yawa ga al'umma.
But in restoring the livelihoods of dignity and dignity of our citizens.
Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya amince da gina makarantar firamare da asibiti ga al'ummar Alau, sannan ya yi kira ga al'ummar da su ba da haɗin kai ga 'yan kwangilar aikin tare da tallafawa wajen ganin kuma ya tafi daidai. A yayin da yake jawabi, ministan albarkatun ruwa na ƙasa wato Farfesa Joseph Terlumun Utsev ya bayyana cewa wannan hidima ta sake gina dam ɗin na Alau za ta gudana ne fuskoki biyu, wato samar da tsabtataccen ruwan sha ga al'umma da kuma bunƙasa harkokin noma musamman ga waɗanda ke zaune ga kewayen shi dam ɗin na Alau.
But because of the emergency requirement of the reconstruction of Alau Dam,
Na gabatar da rahoto ga Majalisar Zartarwa ta Tarayya, inda shugaban ƙasa nan take ya kafa kwamiti. Ba kawai dam ɗin Alau ba, da ma dukkan dam-dam na Najeriya. Saboda buƙatar gyaran dam ɗin Alau cikin gaggawa, an gabatar ne ga Majalisar Zartarwa ta Tarayya, inda shugaban ƙasa ya amince da kuɗaɗe naira biliyan 80 don gyara da faɗaɗa dam ɗin Alau.
And expansion of Alau Dam.
Kazalika ministan noma na ƙasar Najeriya Sanata Abubakar Kyari ya matuƙar yabawa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa nuna ƙoƙarin shi kan gyaran dam ɗin na Alau, tare da bayyana cewa hakan zai bunƙasa noman rani. Kana shi ma a nashi jawabin shugaban kwamitin albarkatun ruwa Sanata Abdulaziz Yari ya bayyana ta hanyar wakilin shi wato mataimakin shi Sanata Ezekiel Emeka, shugaban kwamitin albarkatun ruwa na zauren majalisar wakilai Sada Soli Jibiya, cewa 'yan majalisa a nasu ɓangaren za su ba da nasu gudunmawa wajen ganin aikin ya kammala a kan lokaci. Tun a farko dai shi ma kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Borno wato Injiniya Tijjani Gwani Alkali ya yi matuƙar yabawa ga gwamnatin tarayya bisa duba da lamarin da kuma samar da mafita ta hanyar sake gina shi dam ɗin na Alau.
As we gathered here, we are not only
Ba wai kawai muna murnar fara aikin gine-gine kawai ba, muna murnar bege, juriya da alkawarin sabuntawa.
Resilience, promise of renewal.
Hakanan a cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin Alhaji Muhammadu Indimi a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri, inda ya yi matuƙar yabawa ga shahararren ɗan kasuwar bisa irin tallafawar shi ga jihar Borno, musamman wajen ci gaban al'umma da kuma harkokin zuba jari. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yaba wa ƙoƙarin Alhaji Indimi kan gine-ginen ci gaban da ya kafa a jihar Borno, musamman ma na gina babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa a cikin jami'ar Maiduguri, da kuma ayyana hakan a matsayin wani al'amari na raya jihar Borno a fannin karɓar baƙi da kuma taro na ƙasa da ƙasa.
I want to commend you for all the good works that you have been doing.
Ina maraba da girmamawa ga mai girma Alhaji Muhammad Indimi, wanda ya zo musamman domin nuna godiyarsa ga al'ummar jihar Borno. Na biyu, ina jinjina muku kan dukkanin kyakkyawan ayyukan da kuka yi wa al'ummar jihar Borno. Allah ya ƙara muku ƙarfi da albarka.
And I assure you that I will not let you down.
Da yake jawabi, Alhaji Muhammad Indimi ya yi matuƙar yabawa ga nagartaccen shugabanci na Gwamna Babagana Umara Zulum da kuma ƙoƙarin shi kan canza fasalin jihar Borno, cewa ya zama zakakurin gaske, sannan kuma jagorancin shi abin kwatance ne.
Thank you when I come.
Wannan rana ce da na yanke shawarar zuwa miƙa godiya a gare ku da membobin majalisar ku. Lokacin da na dawo daga filin jirgin sama zuwa gidana, na ga yadda kuka gyara titin. Ban san abin da zan ce ba, amma ina farin ciki kun sanya sunana akan titin, sannan yanzu kuka gyara titin da kuma hanyoyi. Na zo ne a madadin kowa, don haka ina mika godiya ta musamman a gare ku da kuma Ramadan Karim.
Thank you and thank you and Ramadan Kareem.
A cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi bakuncin mabambantan masu ruwa da tsaki domin shan ruwa na azumi a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Masu ruwa da tsakin da suka hada da dattawan jihar Borno, 'yan majalisa a matakin jiha, zauren masu tsaro, shugabannin jam'iyyar APC da manya-manyan 'yan siyasa. A yayin da yake jawabi a wajen hidimar shan ruwan, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi matuƙar yabawa gare su baki ɗaya, ya kuma gode masu bisa irin gudunmawar da suke bayarwa wajen ganin jihar Borno ta sake samun ci gaba da kuma cimma nasarori masu gwaɓi. Cewa ci gaban da ragamar gwamnatinsa ta samar ba zai yiwu ba ba tare da tallafawarsu ba.
I want to bring to your kind notice that these achievements will never be visible.
Ina son in sanar da ku cewa waɗannan nasarori ba za su yiwu ba tare da goyon bayan ku ba. Ina so in yi amfani da wannan dandali don miƙa godiyata ta musamman ga dukkanku saboda wannan goyon baya. A matsayin jagoran wannan jiha ta Borno, a matsayin gwamna na jihar Borno, insha Allah kafin ƙarshen wa'adin mulki na a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2027 za mu yi ƙarin aiki.
I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Hakanan a cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da Dr. Muhammad Aminu Guluze a matsayin shugaban ma'aikata na jihar Borno, wanda ya kasance likitan kiwon lafiya ne sannan kuma ma'aikacin gwamnatin jihar, wanda wannan jagoranci ya samu gare shi ne domin ganin cewa gwamnati ta sake ƙarfafa ingancin aikinta da ke yi a faɗin jihar Borno. A yayin da yake jawabi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira ga sabon shugaban ma'aikatan da ya zamo mai kulawa kanin wasu shirye-shirye da tsarukan ci gaba da ma tarukan horarwa da sauran abubuwan ƙaddamarwa na raya iyawar ma'aikatan. Ya kuma yi kira da ya kasance da ofishin sakataren gwamnatin jihar domin ƙayyade irin horarwa da ma'aikata ke da buƙata.
And led by example for others, including the body of permanent secretaries, to follow.
A matsayin shugaban ma'aikatan gwamnati na jihar, dole ne ku nuna kyakkyawan halaye da jagoranci kuma ku zama misali ga sauran, ciki har da manyan sakatarorin gwamnati. Kuna da alhakin samar da jagora da kuma ƙarfafa bi da ka'ida, gaskiya da yin aiki bisa ƙwarewa da ladabi.
We must ensure that our policies and programs are implemented effectively.
Inda Dr. Guluze ya bayyana godiyar shi ga Gwamna Babagana Umara Zulum, ya kuma yi alkawarin bawa mara kunya cikin tafiyar da ayyukan ofishin nashi, tare da ba da tabbacin cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba.
I pledge to give my utmost best to this position.
Na yi alkawari in bayar da mafi kyawun gudumawa ga wannan mukami da kuma yin aiki tare da gaskiya da bayyana ra'ayi. Mai girma, Hangen nesan ku na dawo da kyakkyawan lokutan ma'aikatar gwamnati. Ya kamata a tallafa, kuma ina tabbatar muku da cewa za mu yi duk mai yiwuwa don tabbatar da ɗorewar jihar ta nan gaba.
The potential to destabilize the system.
Ita dai ƙaddamarwar da kuma zaɓen shi Dr. Muhammad Aminu Guluze a matsayin shugaban ma'aikatan ya samu ne bayan murabus ɗin Barista Malam Fannami, biyo bayan kwashe kimanin shekaru 35 a cikin aiki. Hakanan a cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya baƙunci taron nan na Hukumar Noma ta ƙasa da ƙasa ta IITA a Ibadan, jihar Oyo, domin tattaunawa kan ƙawancen na kawo canji da kuma samar da ci gaba a fannin noma. Ganawar da ta samu halartar shugaban ƙasar Sierra Leone Dr. Julius Maada Bio wajen ƙirƙira da kuma haɓaka harkokin da suka shafi noma tare da ƙarfafa ƙawance a tsakankanin ƙasashen biyu. A wajen taron, Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi jawabi kan muhimmiyar rawa da noma ke takawa wajen magance matsalar tsaro a ƙasar Najeriya da kuma sanar da irin hange da aka yi amfani da shi na sauyewar harkar noma a jihar Borno. Shi dai shugaban ƙasar ya zo ne domin ɗaukar darasi daga irin tsarukan noma na jihar Borno wanda ya haifar da ɗa mai ido duk da irin gwagwarmayar da aka sha na kimanin shekaru 16 na rikice-rikice. Daga cikin waɗanda suka samu damar halartar taron dai akwai gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da kuma jihar Plateau Caleb Mutfwang. A cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya shirya hidimar shan ruwa ga jagororin harkokin yaɗa labarai da kuma jagorancin 'yan ƙwadago, inda shan ruwan ya gudana a ɗakin taro na shan ruwa da azumi a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri. Bayan an kammala shan ruwan, Gwamna Babagana Umara Zulum ya matuƙar yabawa gare su bisa kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin manema labarai da kuma ƙungiyar ta ƙwadago a jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da tabbacin cewa ragamar gwamnatin shi za ta yi ƙoƙari wajen ganin wannan kyakkyawar mu'amalar ta ci gaba domin ci gaban al'ummar jihar Borno da kuma tsayuwar daka kan ganin ma'aikatan jihar sun samu kyakkyawar makoma kafin ƙarshen lokacin ragamar gwamnatin shi. Yayin da kwamishinan yaɗa labarai Farfesa Usman Tar da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Comrade Yusuf Inuwa da ma shugaban ƙungiyar manema labarai ta NUJ Abdulkarim Haruna suka yi matuƙar yabawa ga gwamnatin Gwamna Babagana Umara Zulum bisa nagartaccen shugabanci da kuma ayyukan a gani a yaba da suka samar da ci gaba a faɗin jihar baki ɗaya. A cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin tawagar wakilcin Sahara ta karatun tsaro da kuma tawagar wakilcin makarantar ilimin kwantar da tarzoma ta Norway, wanda hakan duka ya faru ne a gidan gwamnati da ke cikin birnin Maiduguri domin ƙirƙirar wasu hanyoyi na wanzar da tsaro da ragamar gwamnatin Babagana Umara Zulum ke yi a jihar Borno. Wannan ƙawance dai ya nema ne daga wajen irin tsarin da jihar Borno ke yi wajen kawo ƙarshen ta'addanci da rashin zaman lafiya domin ɗabbaƙawa ga sauran ƙasashen Sahara da ke fama da rashin zaman lafiya. A yayin da yake maraba da tawagar, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ayyana irin salon jihar Borno a matsayin na daban da ke sanadin samun nasara a fannin wanzuwar zaman lafiya da kuma haɗin kai a faɗin duniya, inda ya ƙara da cewa kimanin 'yan ta'adda 300,000 ne suka miƙa wuya tare da iyalansu a jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya jaddada cewa domin ƙarfafar al'ummar shi ya gabatar da ayyukan da suka haɗa da samar da kasuwanni, makarantu, asibitoci da sauran abubuwan morewa rayuwa duk dai ga waɗanda rikice-rikice ya shafa.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.
Da birnin mu da ƙauye na jihar Borno su bunƙasa, ba zai yarda a lalata gida ba.
A cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci ƙaramar hukumar Biu da ta Hawul a kudancin jihar Borno. A yayin ziyarar tashi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da ayyukan ci gaba da dama da suka haɗa da asibitin ido mai ɗauke da gado 40 da kuma asibitin haƙori mai ɗauke da gado 30, sannan kuma aka makare su da kayayyakin aiki. Kazalika asibitin idon an samar da kayayyakin aiki na zamani da suka haɗa da kayayyakin tiyata da dai sauransu, wanda wannan duk an samar da su ne domin magance matsalar ido da na haƙori a kudancin jihar Borno. Hakanan shi ma asibitin na haƙori mai ɗauke da gado 30 shi ma za a riƙa gudanar da ayyuka da kayayyakin aiki na zamani ta yadda al'ummar yankin za su zamo ba su da buƙatar fita wani waje daban domin duba lafiyar haƙorinsu.
The commissioning of these state-of-the-art hospitals is a significant milestone.
Ƙaddamar da wannan asibitin Da ke ɗauke da sabbin kayan aiki yana daga cikin manyan matakanmu na canza ɓangaren lafiya a jihar Borno. Wannan yana nuna jajircewarmu wajen samar da kiwon lafiya mai sauƙi, mai arha da inganci ga 'yan ƙasa. Ban yi shakkar cewa wannan asibitin an tsara shi tare da kayan aiki na zamani da kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya domin biyan buƙatun lafiya na wannan yankin mai yawan jama'a.
A yayin da yake jawabi sakamakon hakan, kwamishinan harkokin kiwon lafiya na jihar Borno, Farfesa Baba Malam Gana, ya yi matuƙar yabawa ga gwamna Babagana Umara Zulum bisa wannan hidindimu da ya ƙaddamar, ya kuma ƙara da cewa jihar Borno ita ce jiha ta farko da aka samar da asibitin ido da na haƙori a kowane yanki daga cikin yankunan jiha.
The Minister of Health is receiving priority.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Borno na godiya sosai ga mai girma gwamnan jiha kan sha'awarsa wajen canza yanayin kiwon lafiya a jihar Borno. Wannan taron a yau yana daga cikin matakai da yawa da muka ɗauka wajen inganta yanayin kiwon lafiya a jihar Borno. Ma'aikatar tana samun kulawa ta musamman daga gwamnatin mai girma, kuma wannan ya shafi muhimman fannoni na kiwon lafiya na ƙasa da na duniya.
Multifaceted approach.
Sannan gwamna Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Miringa da ke da nisan kilomita 15 daga garin Biu domin ƙaddamar da makaranta ta zamani, sannan kuma ya raba musu takardu na karatu da rubutu da inifom da takalman makaranta da ma kekunan hawa domin sauƙaƙe wa ɗaliban da ke a ƙauyukan kusa zirga-zirgar zuwa makaranta. Makarantar dai ta samu tsari ta yadda aka danƙara mata ajujuwa guda 60 da kuma ƙawatacciyar cibiyar koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa da ɗakunan gwaji guda huɗu da dai sauran abubuwa da hidimar da koyo da koyarwa ke da buƙata. Sannan kuma makarantar za ta ci kimanin ɗalibai 300,000. Duk dai Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi hakan ne domin bunƙasa hidimar koyo da koyarwa. Hakanan kuma gwamna Babagana Umara Zulum ya sanar da amincewa da sake kuɗi domin gina asibitoci guda biyar a ƙananan hukumomi da suka haɗa da Askira Uba, Magumeri, Gubio, Mafa da kuma Dikwa domin ci gaba da kulawa da lafiyar al'ummar shi.
Total project cost is about 18 billion naira. 50% is on ground.
Ƙudurin aikin gaba ɗaya yana kusan naira biliyan 18. Kashi 50 na kuɗin yana nan a ƙasa. Idan kun kammala gobe, za ku samu kuɗinku gobe.
If you finish tomorrow, you get your money tomorrow.
A yayin da yake garin Biu, gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum ya raba kuɗi kimanin naira biliyon 1 ga ƙananan 'yan kasuwa domin bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arziki a ragamar gwamnatin shi, tare da ƙoƙarin rage talauci a tsakankanin al'umma. Masu cin amfanin da ya kimanin mutum 9,403 ne sun kasance kuma daga ƙaramar hukumar Biu da ta Hawul. Da yake jawabi, gwamna Babagana Umara Zulum ya yi kira ga masu cin amfanin da su yi amfani da tallafawar da suka samu domin bunƙasa sana'o'insu, wanda daman bunƙasa harkokin kasuwanci na daga cikin alƙawuran da gwamna Babagana Umara Zulum ya yi wa al'umma a yayin yaƙin neman zaɓe.
As His Excellency drives into the venue.
Har ila yau a fannin ci gaba da al'amuran shi a kudancin jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum ya jagoranci gidauniyar nan ta Symbolic domin gina curin gidaje 600 da ke ɗauke da ƙwararan ɗakuna guda biyu kowanne na malaman makaranta da kuma ma'aikatan kiwon lafiya a garin Hawul da Magumeri da Biu da Gubio, duk dai a saka malamai. Hakanan da kuma wasu guda 200 da za a gina a asibitin koyarwa na jami'ar jihar Borno. Hakanan gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana alkawarin shi na sake raya dam ɗin Biu domin ci gaba da haɓaka harkokin noman rani a kudancin jihar Borno. Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana hakan ne a yayin da ya ziyarci sarkin Biu Mai Mustapha Umar Mustapha na biyu a fadar shi da ke cikin garin na Biu. Cewa ragamar gwamnatin shi na ci gaba da jaddada ƙudurinta wajen magance matsalar yunwa da kuma samar da ingantacciyar rayuwa ga al'ummarta. Hakanan Farfesa Babagana Umara Zulum ya sanar da cewa zai ƙara samar da wasu ayyuka na ci gaba kafin ƙarshen lokacin ragamar gwamnatin shi, ya kuma jaddada muhimmancin haɗin kai a tsakankanin shugabannin siyasa a faɗin jihar Borno, wanda haɗin kan zai ba da wata dama da ci gaba ga jihar Borno baki ɗaya. A yayin da yake nashi jawabin, sarkin Biu Mai Mustapha Umar Mustapha na biyu ya jinjina wa gwamna Babagana Umara Zulum bisa manyan ayyuka da ya ƙaddamar a yankin masarautar shi, sannan kuma Ya sake yin yabo na musamman ga Farfesa Babagana Umara Zulum bisa zunzurutun kuɗi da ya raba wa ƙananan 'yan kasuwa har kimanin naira biliyon 1 domin ƙarfafar matasa da sauran masu ƙananan ƙarfi ta yadda za su zamo masu dogaro da kai. Kazalika, a cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da rabon mashina 500 da kuma motoci 110 ga jami'an tsaro a faɗin jihar Borno domin ci gaba da hidimar wanzar da zaman lafiya a jihar. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa ragamar gwamnatin shi ta yi alkawarin shawo kan matsalar rashin tsaro a jihar Borno, ya kuma ƙara da cewa motocin guda 60 za a ba da su ne ga 'yan sanda, yayin da guda 50 kuma za a ba da su ga jami'an soji domin kulawa da sha'aninsu.
These vehicles and houses are our collective determination.
Waɗannan motoci da gidaje su ne alamar haɗin kai namu wajen goyon bayan jami'an tsaro. Muna godiya ga gwamnatin tarayya ta Najeriya ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don jagoranci mai kyau da tallafi ga hukumomin tsaro wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummarmu.
As they work assiduously to safeguard the life and property of our citizens.
A yayin da yake jawabi, shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasa Kayode Egbetokun ya yi godiya tare da bayyana gamsuwar shi bisa irin wannan gagarumar hidima da gwamnatin jihar Borno ke yi wajen ganin al'amura sun daidaita, tare da bayyana cewa lallai hakan zai taimaka wajen kiyaye doka da ƙa'ida a jihar Borno.
For the commissioning of
Wannan kyauta ta nuna jajircewarku wajen tallafawa ƙoƙarinmu na kare rayuka da dukiyoyi da kuma tabbatar da doka da oda a jihar. Wannan kayan aiki, ciki har da motoci 110, keke 500, tabbas za su inganta ƙarfin aiki kuma za su taimaka wajen sa ido kan al'umma cikin sauƙi. A ƙarshe, wannan zai inganta yadda ake ba da sabis ga al'umma na jihar Borno.
Sannan Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da curin gidaje 40 wanda musamman aka yi su saboda 'yan sanda a unguwar Wulari, waɗanda suke ƙari ne akan gidaje 240 da aka ba su a curin gidaje na Kashim Shettima da na Mai Mala Buni da ke cikin birnin Maidugurin jihar Borno. A cikin watan Maris ne Gwamna Babagana Umara Zulum ya kaddamar da sabon shugaban hukumar hajji ta jihar Borno da masu sauran mabiya, sannan ya yi kira gare su da cewa su yi ƙoƙari wajen ganin aikin hajji da umara ya gudana cikin aminci ga al'ummar jihar Borno. Gwamna Babagana Umara Zulum ya taya su murna bisa dama da suka samu, tare da yin kira gare su cewa su yi adalci da gaskiya a cikin tafiyantar da ayyukansu. Daman dai hukumar an sake zamanantar da ita ne domin gudanar da hajji da umara cikin aminci.
The establishment and constitution of the Borno State Hajj Commission is to demonstrate our government's commitment.
Kafa da kuma gina hukumar lafiya ta jihohin hajji yana nuni da goyon bayan gwamnati wajen inganta aikin gina lafiya a cikin jihar. Saboda haka, ina so in jawo hankalin shugabannin da aka nada a wannan hukumar su yi aiki tukuru don tabbatar da cewa alhazanmu suna samun cikakken goyon baya. Dole ne ku yi aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran masu ruwa da tsaki, ciki har da hukumar lafiya ta ƙasa, don tabbatar da cewa alhazanmu sun samu goyon baya daga gwamnati.
Accountability and fairness as your guiding principles.
Will try our best.
Hakanan shi ma a yayin jawabin shi, shugaban hukumar, wato Alhaji Muhammad Dawule Maino, ya matuƙar godiya da kuma yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa darajantawar da ya mashi da kuma dama da ya bashi, da kuma ba da tabbacin cewa zai yi ƙoƙari wajen cimma kyawawan manufofin ragamar gwamnatin Farfesa Babagana Umara Zulum.
Kuma ya ce a sarakuna da ke lokal gamman ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa, daga ma'aikatan lokal gamman dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda da tauye mudu ba, kuma ba zai yarda da gosuwo kasu ba. Shirin farfaɗo da dukkanin lokal gamman zai yi amfani ba ɗan ƙarami ba. Ikiram na Kano ba zan ki faɗawa, sabon gwamna ne ba wai nau ba. Na Profesa Babagana Umara ya ce ba zai Zulum bai gaza